Assalamu alaikum, sunana Mustapha Said, mai sharhi akan hanyoyin da ake bi domin samun guraben karatu da tallafi da kuma damammaki a jami'o'i da ma'aikatu mafiya tasiri a duniya. Da dama daga cikin mutane a kwanakin nan sun ga bidiyoyi na, ko in ce sun ga post post da na yi wanda ke nuna cewa na yi tafiya, na zo ni birnin Kigali a ƙasar Rwanda wanda yake gabashin Afirka. Kuma ba wani abu bane kawo ni ƙasar Rwanda illa iyaka na zo ni ne domin kaman taro na ƙarshe ko kuma taron ƙara juna sani na ƙarshe da cibiyar International Center for Tax and Development ƙarƙashin cibiyar Institute of Development Studies wanda ke a Jami'ar Sussex da ke Burtaniya suke gabatarwa a kowane shekara. Abin da na zo yi course ne wanda wannan cibiyar, kamar yadda na faɗa, ta ICTD ita ta tsara shi. Kuma hanyoyin da take bi shine tana fitar da kira ne wa duk wani wanda yake da sha'awan samun kwarewa domin yin bincike akan abin da ya shafi kamar haraji da ci gaban ƙasashe masu tasowa, domin ya zo shi su koya musu yadda ake bincike a wannan ɓangaren ta hanyar kawo malamai waɗanda aka yarje cewa su ne mafiya man tasiri a wannan ɓangaren, ko kuma ce mutanen da suka fi ma'amala da wannan ilimi a wannan ɓangaren, domin su yi bayani wa duk wani mai sha'awan bincike, walau ɗalibi ne na jami'a kamar postgraduate student kenan, ko kuma ma'aikaci ne na hukumomin tara haraji, ko wani ma'aikaci ne na ƙungiyar fararen hula, ko kuma wani kamar consultant ne, wato kuma mai bada shawari akan hanyoyin da ake bi domin biyan haraji, da duk wani dai mutum wanda yake yin ayyuka waɗanda mai yiwuwa suke da alaƙa da tara haraji ko karɓan haraji a ƙasashe masu tasowa. Waɗannan mutane sukan zo su haɗu su zauna inda za a nuna musu abubuwa da ya shafi tsari na bincike, yadda ake gudanar da bincike gabaki ɗaya kawai a tsari na bincike. Sannan kuma sai a zo a alakanta irin wannan ƙwarewan na koyon bincike ɗin a abin da ya shafi kaman lamura na halayyar ɗan adam da kuma harkokin haraji, domin a samu irin ƙwarewan da ake so, wato kina samu capacity na iya yin research da ya shafi tax and development, wato haraji da ci gaban ƙasashe masu tasowa. Don haka ga duk wanda yake sha'awa, ba dole sai ma'aikatan revenue ba, kuma ba dole sai malaman jami'a ba, in dai kana da sha'awan yin bincike akan abin da ya shafi tax da development, ko in ce haraji da ci gaban ƙasashe masu tasowa, to idan aka fitar da kira na waɗanda suke da sha'awan shiga wannan workshop ɗin, to mutum zai iya nuna sha'awansa. To amma fa a tuna da cewa hanyoyin da ake bi, su tambayoyin da ake domin ka nuna sha'awar naka, tambayoyi ne waɗanda sai mutum wanda da gaske na da ra'ayin yin bincike a wannan maudu'in ne a mafi yawancin lokuta zai iya amsa, domin tambayoyi ne masu ɗan tsauri wanda sai ka ɗan yi ta kawo kaman abin da ake cewa reference da citation akan abubuwa da ka riga da ka karanta na bincike da aka riga da aka gabatar a wannan maudu'in. Sannan kuma ka gwada alamu na inda kake ganin cewa har yanzu bincike bai je wajen ba, wanda kake ganin cewa sauko ka cikin wannan course zai taimaka wajen cike wannan giɓin, domin kai zaka iya jawo wannan maslaha ɗin, kai ma ka mai da hankali akan ta gudanar da bincikenka, walau ta hanyar yin digiri ne na uku, walau ta hanyar samun kawai tallafi wanda zaka je gudanar da bincikenka a matsayinka na mai gudanar da bincike mai zaman kansa, ko kuma watakila ka gudanar da bincike a matsayin mutum wanda ke tafiya da wata cibiya na bincike, ko kuma mai yiwuwa lokacin kamar kai ma'aikaci ne a ofishin revenue kuma kuna da wata matsala da kuke ganin cewa bincike ne kaɗai zai gano muku yanayin yadda za ku na tafiyar da abubuwa, sannan kuma wannan bincike na buƙatar 'yan kuɗaɗe da kuma ƙwarewa wanda baku da shi a yanzu, to za ka iya yin bayanai akan duka waɗannan abubuwan. Sannan sai a duba a gani in ka dace ka cancanta, to za ka ga an neme ka kuma an baka wannan dama, sai ku fara yin course. Za ku fara yin shi online, amma za ku ƙare shi ta hanyar haɗuwa gaba da gaba a wata ƙasa na Afirka. A wannan shekaran shine muka zo Rwanda, amma wani shekara wasu wanda za su nema mai yiwuwa wani ƙasa za su je. Ga duk wanda yake sha'awa zai iya bibiyan wannan shiri da kuma abubuwan da ake karantarwa a cikin wannan course ɗin ta hanyar duba link ɗin da zan saka a ƙarƙashin comment section na wannan bidiyon. Allah ya bada sa'a, da fatan mutane za su ci gaba da nuna sha'awansu na shiga wannan course ɗin da kuma sauran kwasa-kwasai da ake domin ƙara wa mutane capacity da ƙwarewa na yin research, wato bincike.